Da ya tashi bai kira suna ba, sai ya ce wani malami. To ni ma ba zan kira suna ba, wani gwamna. Ko kuwa alkalamu bilkalami hadihi bitilka. Tunda ya ce wani malami ya ji, to ni ma na ji wani gwamna ya faɗa. Abin da ya shafi, na san duk kuna sane da maganan aikin sa kai da ake ta ƙoƙarin za a ɗauka a wasu gurare. Haka ne? Sai muka zo nan ko a ɗaya daga cikin majalisoshinmu muka ba da shawara, muka ce idan za a ɗauki 'yan sa kan nan a wasu gurare, a yi la'akari da al'ummomin da ke yankunan. Shi abin da shi wannan gwamnan bai sani ba, yanzu akwai al'umma a Najeriya da sunan Hausawa, banda zagin Shehu Usmanu da ce masa ɗan ta'adda da ce masa ya yi zina da matan mutane a masallaci, babu abin da suke faɗa. Kuma an bar su a intanet, kuma suna yaɗa wannan afkar ɗin cikin mutane. Sannan su a wajen waɗannan gwamnonin, a samu wata ƙungiya yanzu da sunan Hausawa ta zo ta zagi Shehu Usmanu, wannan ba ta'addanci ba ne a gurinsu. Wanda mu kuma na rantse da Allah, wannan abin ta'addanci ne a addini. Samun wani a yankin nan ya fito wannan abin da Fulani suke yi, ya alakanta Shehu Usmanu da shi, ya ce wa Shehu Usmanu ɗan ta'adda, ya ce wa Shehu Usmanu ya wannan abin ta'addanci ne. To sai muka ce muna ba da shawara, in ma ya zama sai an yi, to in an tashi, don su al'ummar da za a yi abin saboda su su fahimci ƙabilanci bai shiga ba, a ɗauki kowane ɓangare. To cikin maganganun shi sai ke cewa ana maganan tsaro, wa yake maganan wani Bafulatani ko wani Bahaushe? A'a, mu muna faɗa maka dole a yi la'akari da Bafulatani da Bahaushe saboda dalilai kamar haka. Daga cikin dalilan, yanzu ana ƙoƙarin assasa wannan bala'in. Ka turo min murya wani na saurara. Ko me yake cewa? Yana ce wai ko a saki Hausawa ne ko menene menene. Shi na ganin kwata-kwata bai ma fahimci maganar da nake ba. Cewa muka yi muna jin tsoro wannan fitinar da aka fara assasawa, idan ba a ɗaukan mata mataki ba, nan gaba bala'in da mutanen nan suke so su dasa mana na ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, na rantse maka da Allah, in ya fara aiki a yankin nan, to bala'in da mutane suka gani na fitinar Boko Haram da bandit da ake ciki, to wannan masifa sai tafi wancan. Daga lokacin da kana aure da mace Bafulatana, rigimar ƙabilanci ya shiga, kana zaune da ita, wasu a cikin 'yan uwanka suna ganin ai bai ma kamata a ce tana zaune a familin kuma. Dan Allah, fitina ta faru ko bata faru ba? Ta faru. Wannan shine abin da mu muke magana a kan shi a yanzu. Yanzu na faɗa a cikin munasabobi, na ce yanzu haka akwai ɗan agaji da muke tare da shi, discipline ne na Izala a nan yankin na Zamfara, a garin da yake. Akwai lokacin da ya turo mana da hoton shi da komai, ya ce yanzu yana ji yana kallo, garin da yake ya fi ƙarfin ya zauna garin, ya bar garin. Kuma me laifin shi? An fa san shi ba, ɗan agaji ne, Ahlus sunna ne, amma kawai saboda shi ba Fulatani ne, akwai wanda sun halatta jinin shi, in an gan shi a kashe shi. Dr. Yahuza Ahmad Getso, mun yi program da shi a cikin shekara nawa ne muka yi, 2000 nawa ne muka yi program ɗin nan da Dr. Yahuza Ahmad Getso? Shekara 2 ne yanzu ko? Mun yi halka, ina ganin tafi guda 10 da shi akan matsalar tsaro. A cikin halƙoƙin da muka yi, ya ba da labari, ya ce a nan jihar Katsina akwai limami na Juma'a da 'yan sa kai suka je suka kashe shi. An san shi, Ahlus sunna ne, limamin Juma'a ne, aka je aka kashe shi, laifinsa kawai saboda Bafulatani ne. To muna so mu faɗa wa mai girma gwamna, ran kashi daɗe yallaɓai, maganar da kace idan ana maganar tsaro ba a maganar Bahaushe da Bafulatani, mu kuma muna faɗa maka cewa masu aikin sa kan idan sun shiga daji, in sun ga Bafulatani, ba wai bincike suke yi ba. Wannan yana da alaƙa da ta'addanci ko bai da alaƙa da shi, an ganka da makami ko ba a ganka ba, wallahi kashewa suke ba tare da bincike ba, kuma a ce an kashewa. Wannan matsalar haƙiƙa ce da babu mahalukin da ya sai ƙaryata ta. Sannan idan ka tafi dajin inda 'yan ta'addan nan suke, kana iya samun ruga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, duka ba ta da alaƙa da su.
Wataƙila sai a ta 10 ne za ka samu ita ce take da alaƙa da wa. To wanda za a tura a ce su je aikin kwantar da wa ko nemo su ko kaza ko kaza, da an ci karo da na ɗayan ko na biyun ko na uku, sai a baje su a daji, sai a zo sai a ce an kashe wa. To wannan abin shine muke ganin ba yadda za a iya haifan ma da al'umma alheri, kashe wanda bai cancanta a kashe ba. To shine na ga Malam Abdullahi za ka ɗaga hannu, bari in kai ƙarshe sai ka ɗaga hannu kai magana. Sannan cikin maganganun da ya ce za su yi maganin uban kowa ya babu ruwansu da ƙabilanci. Wannan ya sa muka ba da shawara muka ce a ɗauki kowane ɓangare don a magancewa ƙabilancin. Amma ina so in faɗa wa mai girma gwamna cikin tambayar da zan mai, don Allah duk wanda ke nan gurin yaban amsa. Tsakaninku da Allah, yanzu dai muna da bidiyo. Cikin bidiyoyin da muke da shi akwai matar da a jihar Zamfara, Bafulatana ce. ‘Ya'yanta an ji an yi ƙoƙarin cewa ‘ya'yanta su shigo sana'ar bandit ɗin nan, suka ce ba za su shiga ma. Aka kashe ‘ya'yan da suke da iyali, aka kora shanunsu wajen guda 100 aka tafi da su. Sannan ga 'ya'ya ƙanana na iyayensu da aka kashe an bar musu. Kenan kaga harkar ta'addancin nan har Fulani yana taɓawa ko? Ana kidnapping ɗinsu, sannan ana kore musu wa dabbobi. Da labarin tambaye ku, a daidai lokacin da a wasu guraren su kansu Fulanin ba su zauna lafiya ba, ana kai musu farmaki, kuma Fulanin ne ke kai musu aikin nafin ɗin sa ɗiban musu shanu. Dan Allah, duk inda aka ce muku a wani gari an ɗibi 'yan sa kai suna aiki, dala wannan waye zai iya faɗa mana wata al'umma da ya sani a wani gari Fulani ne suka taru suna aikin sa kai? Duk inda kaga an ce an kafa 'yan sa kai, na rantse da Allah Hausawa ne, kuma ka je ka bincika. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? To cikin maganar da mai girma gwamnan ya faɗa, ya yi magana akan abin da ya shafi cewa a firar da BBC ta yi da shi, lokacin da 'yan jarida ta tambaye shi, ta ce nawa ne ƙarancin albashin da za a ba waɗanda aka ɗauke su su yi aikin sa kai. Kun dai san yanzu a Najeriya ana neman minimum ɗin albashi ya zama naira 30,000 kafin a ƙara kuɗin mai ko da farashin mai ya tashi a cire subsidy ko, amma har yanzu a wasu jihohin an rasa ko. Bai ba 'yar jarida amsa ba cewa ga ƙarancin albashin da za a ba ma'aikatan nan su yi aiki. Ali Kwara ya yi wata magana, ya ce duk wanda kaga yana wannan aikin na sa kai, ɗayan biyu. Ya ce in kaga mutum yana da gaskiya ba macuci ba ne aikin, ya ce to mahaukaci ne. Ba ni na faɗa ba, Ali Kwara ne ya faɗa. Wannan hadishi ne daga Ali Kwara, shi ya faɗa. Ya ce na biyu, in ko mutum ya san abin da yake ba mahaukaci ba ne, ya ce to mafi yawancinsu marasa gaskiya ne suka dawo suna yin wannan aikin. Kuma ya nisan cewa da Ali Kwara yana da rai, ƙarya mutum yake ce bai san matsalar tsaro a Najeriya ba. To shi ya faɗi wannan magana. To da aka tambaye shi nawa ne ƙarancin albashin ma'aikatan nan, bai iya faɗa ba. Cikin maganganun da ya faɗa, sai ya faɗi cewa wato mutane ne da mun same su dama suna aikin tara garuruwansu, sai muka kira su don mu taimake su. Kaga in kuka lura, ba wai wasu sababbin mutane ba ne aka ɗauko, dama mutane ne da tuntuni sun kafa kansu don aikin wa. Wa'annan mutanen da suka kafa kansu a garuruwan don aikin sa kai, su ne kuma aka ce an yi mai an ɗauko an ba su training. Wannan dalilin yasa tunda sun sa kansu a farko za su yi ba a biyan su, to ba dole ba ne sai da tabbataccen albashi gurin aikin. Shi yasa shi kansa ya kasa faɗar cewa ga albashin da za a ba su. Wannan shine dalili. Wannan zai nuna maka kenan in dama waɗanda sun sa kansu ne suna yi, su aka ɗauko aka yi training. Abinda muka faɗa muka ce a ɗauki al'ummar Fulani a ciki su yi aikin kafaɗa da kafaɗa, dalili ne babu su a ciki. In ko babu su a ciki, dan Allah ƙabilanci har wayo zai shiga ko ba zai shiga ba? Shine abin da mu muke magana. Kuma duk da za a haɗu da wani a wani yanki a kashe shi ba tare da bincike yana da alaƙa da abu ko bai da alaƙa da abu ma, wannan na cikin abin da ya tunzura wasu wanda ba su da alaƙa da su ɗauki makami, su ma suka ɗauki wa nan ‘yan uwansu Fulani su kawo musu farmaki, a kidnapping ɗinsu, a kwashe musu dukiya. Nan kuma in ya taho saboda kawai ba Fulatani ne, in an gan shi kuma an ce shi mawa ɗan ta'adda ne, a kashe shi. To yanzu me zaɓin shi? Eh, Kaga bai da zaɓi kawai shi ma, tun da ya fahimci ba za ka iya rayuwa cikin mutunci ba sai ka ɗauki wa makami, shi ma kawai bari sai ya ɗauki makami. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka maganar da muke faɗa, 'yan sa kan nan da suke aiki a gurare da dama, mu muna da dalilai da evidence da komai. Ba ma goyon bayan aikin da ta'addanci da Fulani suke yi wajen kashe mutane, ba ma goyon baya. Ɗaya kenan. Sannan kuma ba za mu goyi bayan wanda bai cancanci kisa ba shi ma a kashe shi, shi ma ba za mu goyi baya ba. Sannan magana ta ƙarshe, maganganun suna da yawa cikin maganganun da na rubutu. Magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan gabar, cikin maganar da ya ce da aka bugo fom ɗin nan, kowane fom idan za a cika sai an nemi mafi ƙaranci mai anguwa da mai gari da hakimi. Sai na fahimci, wallahu a'lam, za ku ga mafi yawanci ko da matsalar tsaron ce ta taso, wallahi ba sa neman malamai su ba su koda shawara ne. Kaga ya faɗi cewa a ci wajen cika fom ɗin, ai mafi karanci tun da tsaron dukiyar mutane ake so a yi, to wayanda za a ɗauka su yi aikin tsaron a tambaye kowa mai alaƙarsa da malamai, ko ɗariƙa kake ko mai kake yi, a tambaye shi alama ne ya yi karatun addini ko bai yi ba, mai alaƙarsa da addini, ko akwai buƙatar wannan ko babu. To za ku ga irin wannan abin in ya taso, malaman addini ba su isa ba ko shawararsu a nema. Sannan duk laifin da ya taso kuma sai a zo a danƙara mawa malamai, sai a ce laifinsu ne. Da haka mai girma gwamna, muna maka addu'a, manufofin da ka sa don ka tsara mutane, Allah ya kawo mu yankin mu zaman lafiya. Ba kai ba, da duk wani gwamna da yake da manufa mai kyau yana so al'ummarsa ta zauna lafiya, Allah ya taimake shi akan wannan manufar. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, Your Excellency, shine duk rigingimin nan a yi su a gama. Na rantse da Allah, ba ran da sai dai matsalar ta ragu za a samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali. Billahi allazi la ilaha illa ku kanku masu mulkin sai kun dawo kun ɗora mutane akan shugabanci asasi na adalci. Duk wani ga zagaye-zagaye da za a yi, ba yadda za a yi kuna ɗebe kuɗaɗen mutane. Mana ba shi nake nufi ba a ƙasar, ai yana faruwa ko? Yanzu jami'in tsaro ne kwa ɗaya, birgediya janar, aka ce an kai shi court martial na soja, shi kaɗai ya ɗibi kuɗi sama da tiriliyan 1. Don girman Allah, ana kwashe kuɗin mutane a irin wannan yanayin a ƙasa. Wasu daga ciki, ai dama ai wasu daga ciki. To don Allah, yaya za a yi? Yanzu ɗazun nan muke magana akan abin da ya shafi harkar ilimi. Ko kun san cewa yanzu an kai extent ɗin da wasu daga cikin shugabannin mu 'ya'yansu ko sakandare ba sa yi a Najeriya, ballantana jami'a? To wannan ba kwa kallon shi a matsayin asasi ne na zalunci da kuka gina? Shi kaɗai ya isa sa Allah ya jarrabe ku da fitinar da ba za ku zauna lafiya ba. To da kai da ire-irenka muna muku addu'a, Allah ya taimake ku akan manufofinku na alheri. Sannan ku sani asasin da zai sa ƙasar ta zauna lafiya shine wallahi sai kun dawo kun yi adalci, kun yi abin da ya dace a matsayinku na shugabanni, sannan za a samu cikakken zaman lafiya. Ai kuna zuwa Saudiya, ai babu shugaban da a Najeriya bai zuwa Saudiya. Daga ran da ka dira Saudiya, in baka taba zuwa ba, tambayar farko da za ka yi makanka, za ka ci wai ko shugabannin mana zuwa nan? Ita ce tambayar farko da za ka fara makanka, ita ce tambayar farko. Yanzu nan ana maganar hakar ilimi, ka je ga firamare nan, duk wanda ke nan gurin, mafi yawanci wanda duk ya bar makarantar da ya gama shekara 20 da ya wuce, 30, in ya koma makarantar ba yadda ya batta zai same ta ba, in ya koma zai samu ta ci ba. Kuma mafi yawancin mu nan gurin, na rantse da Allah, duk wanda ka ga yanzu ɗan shi a makarantar gwamnati, wallahi sai dai talauci, ba yadda zai yi. Tsakaninmu da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Malaman ma a Najeriya ne za ka samu malami yana karantarwa a makaranta, amma bai yadda ɗansa ya karatu a makarantar ba, don fi ƙararati nafsihi bai yadda da ingancin ilimin da nagartar ba. Kuma a haka gwamnati tana ɗaukan albashi tana me? Tana biyan shi. To wannan asasi ne na adalci ko zalunci? Inda gaske kuke yi, abin da ya kamata ku yi, ku rusa duk wanda ɗansa ke waje, a rusa makarantar a dawo gida. Sannan duk wata private school a Najeriya a ruguza ta. Ɗan kowa in aka mai da shi makarantar gwamnati, na rantse da Allah, ilimin Najeriya zai gyaru. Kamar yadda su wanda suke riƙe da mukaman yanzu, babu wanda baban shi ya kashe mai kuɗi ya karatu. Makarantar wa suka yi?
Gwamnati lokacin da komai akwai, akwai malamai nagartattu, akwai littattafai, akwai kuɗin kashewa, akwai abinci, akwai komai, sai ilimin ya ingantu. Ya aka yi a baya aka kashe kuɗin gwamnati kuka yi karatu, ya aka yanzu kuka kashe kuɗin gwamnati 'ya'yan mutane su yi karatu? Wannan asasi ne na adalci. Saboda haka wannan ba tare da istisna'i ga kowa ba, ina gamamman kira ne lokacin duk da shugabanninmu suke ganin fitina ta can, fitina ta can ta can, to su sani daga cikin asasin fitinar akwai rashin adalci da ƙasa. In suna so ƙasar ta ɗauki saiti ta zauna lafiya, su yi ma ƙasar adalci da 'yan ƙasar adalci, to in Allah ya yarda asasi ne na zaman lafiya. Wannan mu shine kiran da muke yi. Allah ya riko da hannunsu ya ɗora su akan daidai, ya musu jagoranci. Ba wani wanda muke da matsala da shi, kuma bai hana in kai daidai mu faɗa, kuma bai hana in kai ba daidai ba mu faɗa. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.